Hello? Ba matsala. Za a siyo miki. Zan tawo miki da shi insha Allah. Shikenan. Ina to. Gaskiya ba abin da zan ce da ke sai godiya. Irin wannan karama da aka yi min gaskiya ba zan manta da ita ba.
Ba komai yallaɓai. Ai bai kamata irin ku a dinga ganin sa a gidan abinci ba. Da gida kuka fi dacewa.
Ai dole ne. Ba dole ba waye zai so ya je ci abinci a wani guri, musamman yanzu ana samun irin wannan wani restaurant zaka je ka samu abinci mai ɗanɗano irin wannan da na samu a gurinki.
Komai lokaci ne, amma idan ka so, haka ɗin na iya canzawa.
A ni kuwa ina da tambaya. Wai ke kaɗai ce a cikin gidan nan?
A'a, ba ni kaɗai ba ce, ina zaune ne tare da antina, sai dai tana zaune a Abuja. Tana zuwa duk weekend.
To shikenan. Malama Amira, ni dai ina godiya. Ina ganin zan silale.
To, ranka ya daɗe, sai yaushe kenan?
Ai na ga guri kuma. Zan ci gaba da zuwa insha Allah.
To, na gode.
To na gode na gode. Sai dai fa ya kamata a ce mun yi musanyar lambar waya ko?
Okay.
Ah, 00. To ki kira ni sai na isa.
To ba damuwa, na gode.
Sannu mai gida.
Yawwa.
To, a lafiya ƙalau.
Ya dai?
Na ɗan zo ne kawai.
To.
Saboda ɗan matsalan da muke samu tsakanina da kai. Da in yau in ke ce maka ka bani ka bani nan. Shi ne duba na gani ka ɗan ban wani abu he ne ɗan yi jari. Kaga ya fi ai.
Jami.
Jari!
Yanzu ke saboda Allah har abada dai mutum ba za a ƙyale shi ya sake ba. Ke kin ki shikenan ana maganin ƙaba kai na daɗa kumburi kenan.
Saboda nema mana mafita ne. Saboda ka ce ina yawan tambayan ka abu, ina yawan tambayan ka shi yasa na kaga inda na ba zan tambaye ka ba.
Yanzu dai ke dai ba za ki canja hali ba kenan. Ko? Shikenan ke ba za ki daina abin da kike yi ba kenan ko?
Bayan ta riga ta ɓare, dole ka ce haka.
Menene shi?
Komai ma, magana auren da kake yi. Saboda ka ce mata sai ta baka kuɗi sannan za ka aure ta.
Eh.
To ta ce ba za ta iya ba. Ta haƙura. Kisa bari ka ɗauko mu wannan zancen. Ni fa dama mai gida, na san ba za ka taɓa iya kashe kuɗi ba saboda kana da zabar tauri. Na san daga ni sai kai ni zan iya juran wannan abun, amma ba wanda za ka ɗauko ta gidan nan ta jura haka.
Wai ke dan Allah wannan munafince munafincen da tsegungumin nan a ina kike samun su?
To mai gida zancen duniya baya ɓuya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk inda aka yi ta dole ta fito.
Gaskiya ne. To kin ga. Ba kin san abin da nake so da ke? Allah ki gaya min wanda yake zuwa yake tattaro waɗannan maganganu yake gaya miki. Ni kuma ne miki alƙawarin zan baki duk abin da kike nema a tare.
Ka tabbata.
Na tabbata.
Ƙawata ce take faɗa min.
Wace ƙawar taki?
Khadija. Dariyar mugunta ma kake min kenan.
Ai bari in gaya miki, inda zan iya tsalle zan yi ne timami saboda dariya.
To me zai hana ka tashi ka yi?
Ai bari in gaya miki tukunna kafin na yi. Ba Khadija ba?
Ita.
To wannan yarinyar ta taya ni ne. Ta daɗe tana taya ni, ni kuma na ƙi yadda. Saboda haka shi yasa wato ta zo take nema take haddasa min kutun gwila da tashin hankali a gida. Ta kama min fitina.
Dan Allah mai gida daina faɗan haka. Ƙawata ce ya za ta siya ta aure ka, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ƙawarki.
Ƙawata ce, ya za a yi haka?
Kin ga dakata da Allah. Bari na gaya miki gaskiya. Wannan yarinyar fa Idan kika yi wasarere, kika yi kantafi, kin gane ko? Wato masomin asara. To kina saki ita za ta cafe hannunta a haka yake.
To haka ne?
Eh.
A lallai biri yayi kama da mutum. Shi yasa take ce min na yi a hankali. Kar ya faɗa inda ba zai fito ba kenan.
Oh.
Gurin da take nufi, wallahi ƙarya take daga kai har ita wallahi ba ku isa ba.
Daga ni har ita?
Ƙwarai.
A ita din dai bata isa ba. Domin in ba ita zan canja wata ne.
Wallahi ina nan a gidan nan daram ni kujera ce wallahi. Ba inda za fita kuma ba wacce za a kawo mu cikin gidan nan.
To kujera bari in gaya miki da kike magana kujera. Ai kujera gyattai baya ɗinke ta. In ta dare ta tarwatse wata za a siyo a kawo.
Ta Allah ka Khadija gidan nan za ta ga walakancin da ba taɓa ganin shi ba a rayuwarta wallahi.
Hello, ranke daɗe.
Hello, ranka ya daɗe, ina fata kana lafiya.
Ok, ya gida, ya aiki.
Gida alhamdulillahi. Aiki kuma ana nan ana maleji.
Maleji? Aikin kuma ya zama maleji?
Ai in kaga aiki yallaɓai. Ga marasa gata ne. Masu gata kusa na can gida a kwance.
Au, ke kina nufin yanzu ki ce da ni rashin gata ne yasa kike yin wannan aikin ko kuma?
Ƙwarai kuwa.
Kai, Amira, ban gane me kike so kice ba game da wannan aikin naki. Naga aikin nan mutane da yawa su suke masu ga su sun sami. Ko ba haka ba kuma ke gashi Allah ya baki. Ai sai ki murna ko ba haka ba sai ai godiya. Ai godiya ga Allah da ya bayar da aikin ko ba haka ba kuma amma a ce wai ba a son sani sai ke ganin kamar ai sai aka haka kamar an yi butulci ko ba haka ba.
Wannan magana ba ta waya ba ce ba ranka ya daɗe sai ka zo.
Ina fata dai za a yi man abinci irin na jiya wanda ma ya fi na jiya daɗi.
Kar ka damu, ai ni girki na kullum canza salo yake yi.
Ya fi na jiya ba Allah so.
To shikenan ba damuwa, Allah ya kawo ka lafiya.
Eh, to sai kin gani.
I love you.
Love you. Ah, man sani. Abin da nake so in kwarara maka bayani ka fahimta shine. Wato rayuwa ta ɗau sauyi. An samu canje-canje na alheri.
To.
Yawwa.
Kamar yaya?
To yanzu dai matsala ta kau. Magana ta wani abinci ya riƙa zama mun barazana a rayuwata yanzu babu wannan.
Alhamdulillah.
Eh, magana ta ba a ganin mutunci na ba a darasta ni duk ta kau.
To alhamdulillah. Ma'ana dai Allah ya ganar da ita. Ta gane kurakuranta kenan ta gyaru.
Eh, Allah ya ganar da wasu amfani na a rayuwa.
To.
Eh, a gurin aikin nan naku ina ta zuwa ina ƙorafi.
Eh.
Wani hannun ga Allah baiwa ne.
Haka ne.
Eh, da yawan abubuwan da ka sha wahala akan sai ka ga sun zama maka alheri. To a nan dai na yi tsintuwa. Saboda haka ina yarinya Amira yanzu mun gama daidaituwa da ita. Yanzu haka nan na bar gurinka insha Allah zan zabura ne zan je gurinta.
Kamar yaya? Amira?
Eh.
To ina da tambayoyi ko in ce magana guda biyu.
Na'am.
Ɗaya tambaya ce, ta biyu kuma bayani ne. Na farko tambayar da nake maka, kai ne nan kake ƙalubalantar auren ma'aikaciya, kake nuna irin yadda kake samun matsala da taka, har ka gaya min har na gamsu na haƙura, kai kuma gashi ka faɗa ciki, ya haka ya haka?
To ina da amsa.
To.
Abin da yake faruwa a baya na ƙalubalanci auren mata ma'aikaciya. To ai in mutum ya kuskure daga baya dan ya tuba babu laifi Allah ma zai yafe masa balantana mutane. Ganuwa ne ban ba kuma tuburbuɗuwa da nake a gurin matata shi yasa ni nake tsammanin cewa duka haka suke sai ne musu kuɗin goro ashe abin ba haka yake ba. Wato ashe akwai abin da bambanci kuma na lura da cewar aiki baya hanawa a kula da mai gida. Sai dai idan zuciyar matar gidan ce ba ta da saiti ta ɗauki yadda za ta yi ta gyaran. Tun daga yarinya yanzu abin mamaki daga yanzu na buga waya na ce hello gani nan zuwa kan ka ce kwabo cikin ƙanƙanin lokaci abin da dai nake da buƙata na je na tarar da shi. To kaga kuwa ai ashe kenan aiki ba hana komai tunda dai gurin aikinsa ɗaya kai dai ka sani kuma tana zuwa gurin aikin nan yarinyar nan ko ba haka ba? To waccan an ɗauke mata komai ma ba ta yi.
To wannan gashi ba ta da abin nan, ba ta ma da mai kula da ita a rayuwa, kuma gashi tana yin waɗannan abubuwan. Saboda kaga ashe kenan auren ma'aikaciya ba matsala ba ne. Eh, auren ma'aikaciya wanda duk ya samu ya nema ya aura in har da za ta yi masa irin wannan abin da ake da buƙata. An fahimce na yi.
Eh, kuma ka ce ya sunanta?
Amira.
To magana ta biyu, maganar da nake gaya maka ita dai wannan Amira da kake ji da kake gani ita ce yarinyar da nake baka labari ta wajen aikinmu da zan aura.
A. To.
Har ka zo kake min wancan bayani ka sa jikina yayi sanyi ya salibi gaba ɗaya.
Sani, ai ka yarda ka yi nauyin baki, ka gaya mata ne kana son ta kai?
Na gaya mata kuma baka sani ba. Da na gaya mata saboda kaga a gurin aikin nan namu muna ɗaukan dashi. To dashi lokacin ɗauka ya zo ɗaukan ta ce ta watan. Saboda haka sai na same ta nake mata bayani irin saboda tana shan wahala a rana da sauransu da zuwa a makare. Sai na ga me zai hana cewar nake gaya mata cewar ta bani rancen kuɗinta na dashin. Alabashi kaga idan na aure ta da su zan biya kuɗin sadaki da dukkan abubuwan da ya kamata na auren. Kaga daga baya sai na biya ta in na zo ɗauka ta.
Idan Allah Sani, tunda dai abun nan dai kai ma ka tattara ka haƙura, bai kamata a dada hannun agogo baya ba. Ni yanzu ta riga ta fahimce ni, na fahimce ta. Ya kamata kawai ka tattara ka fita.
In fita?
Eh.
To na fita.
Ya fi zaman lafiya da kwanciyar hankali tunda dai na riga na shiga sai kai ficewar ka kawai fit.
Na fita.
To godiya nake.
A'a, wa alaikum salam.
Kin ga na shigo na zo miki kamar da ran mikiya. Wallahi saboda wancan sarkin sa aiki. Kin ga yanzu idan ya je gaba na ai ya haƙura ko? Daga fa ya shigo. Hauwa da faman shayi sai ka ce wani buzu. Hauwa ba na abinci kamar wani rumbu. Da wallahi din na gaji da al'amuran shi.
Kuma ni ma wallahi kin ga baƙi zan yi.
Baƙi, shi sa tunda na shigo nake jin ƙamshi kenan. Lalle, kina da manyan baƙi yau. Bari to ni in shiga daga ciki. In kun gama sai mu tattauna abin da za mu tattauna ko?
To shi kenan. Wa alaikum salam.
Kai. Ah, Amira. Yaya kuma haka? Kin sa na to ina ta faman gudu ina ta sauri in zo in ga walwalar da na saba gani a wannan fuskar. Kuma sai na ganki a ciskule. Ya haka? Ko dai dadewa ne ban ƙara so bai sa ki jin haushi. Me ba da ke na ganki kina fushi? Ban saba ganin ki haka ba.
Kabiru?